Masu saurare, za ku saurari majalisin yabon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga bakin Maulaya Sharu Bashir Unguwa Uku, wanda ya gabatar a Unguwa Uku filin Kashu, zawiyar Markazul Ahbab Rasul. A karo na biyu kamar yadda aka soma gabatarwa duk shekara a ranar Takutaha, wanda aka gabatar 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447, daidai da 12 ga watan tara shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 8 da minti 23 na safe. Don neman ƙarin bayani za a iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 08104260873 ko kuma 08068135998. Ya sayyidi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Annabi Muhammadu manzo Allah, annabi Muhammadu. Manzo Allah. Ya Rasulallahi, ina son ka, ina so ka sanni. Allah da kai na soma yabona ga sayyidil kauni. Allah ka ƙara tsira da albarka ga sayyidil kauni. Manzan Allah, mawaƙanka duka sun fi ni, sun samu shiga gidanka manzan Allah, ni kwa sun bar ni. Gani na zo ni ma ka karɓe ni, in ban kai matsayin shiga gidanka ba ya sayyidil kauni. Gani na zo ko a zaurenka ne ni ma ka ban ni. Buri na ɗaya manzan Allah, ka juyo ka dube ni, ko ba kai mini magana ba ya sayyidil kauni, ya rahmatul kauni, ya wasiɗatul kauni. Lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma. Manzan Allah sayyidil kauni, lale da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma. Ya sayyidil kauni. Salli wa sallim bari'ul khalqi ala habibi sayyidil umma. Ya sayyidil kauni. Da sunan mai rahama da jin ƙai, mai afuwa mai ba da girma. Ya sayyidil kauni. Salli wa sallim bari'ul khalqi ala habibi sayyidil umma. Ya sayyidil kauni.
Mai daraja ɗan masu girma.
Ina so mai girman mukamai ya karɓa aikin ya so mu muma. Ya sayyidil kauni.
Da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma.
Sarki Allah ka shaida nai murna na so shi nima. Ya sayyidil kauni.
Da maraba zamma mai daraja ɗan masu girma.
Sarki Allah ka shaida nai murna na so shi nima. Alƙara mana sanka hasken zati asalin komai.
Alƙara mana sanka hasken zati asalin komai.
Allah ƙara mana sanka, hasken zati asalin komai.
Allah ƙara mana sanka, hasken zati asalin komai.
Da sunan Ubangiji mai isar da saƙo ga masoyi. Allahu ka yarje mana ka shigo aikin nan da zami. Kalamin can Allah dan annabi jagoran komai.
Allah ƙara mana sanka, hasken zati asalin komai.
Allah ƙara mana sanka, hasken zati asalin komai.
Allah ƙara mana sanka, hasken zati asalin komai.
Da sunan Ubangiji mai isar da saƙo ga masoyi. Allahu ka yarje mana ka shigo aikin nan da zami. Kalamin can Allah dan annabi jagoran komai. Kai aka yi wa kambi, kambi da kamban karɓuwa, kowa ya raɓe ka ya karɓu a gun Allah maƙagina. Kai aka yi wa kambi, kambi da kamban karɓuwa, kowa ya raɓe ka ya karɓu a gun Allah. Allah Bashir ya kiraye ka, ya tara girman ka ya baka, baya buƙatar ya ma shirka makagina, Allah makagina. Na roƙonka ya hayyu, salati adadin rayayyu, ka yi shi a gurin sanabiyu, shugabana kuma mai gidana. Roƙon da na saba ya Allah, shi nake yi dan manzan Allah, ka azurta mu da san Abdullah ɗan Amina kuma mai amana. Watan watanni cikar haske, dukan mai isa da kai ya fake, dan duk wani matsayi ka take, sirrin raina ya sirrin jikina. A bar tona tsakanin Allah, a bar tona tsakanin Allah da ma'aiki na manzan Allah, ba ruwan mu bayin Allah, annabina da Allah Ubangijina. Lamarin Allah na ma'aiki ne, lamarin ma'aiki na Allah ne, kowa na kare ɗayansa ne, annabina da Allah Ubangijina. Shugaban karɓaɓɓu gaishe ka, duk wanda ya karɓi yana binka, baya kyarar ka baya ƙyamar ka, sirrin raina ya sirrin jikina. Da kai aka yi cikon annabta, da kai aka yi cikon annabta, duk halitta kai ne shugabanta, ta ba Allah ko ta kafirta abin yabona. Manzan Allah ya lahutul jamali, ya nasutul wisali, ya ɗala'ata zati, wanzaje Ubangijina, marashin farko a sanina, marashin ƙarshe Allah na, taimake mu ka gyaran sauti, taimake mu da taimakonka, dukkan lamari mun baka, ka yarda mi wa manzanka baituka da kyawun sauti. Rabbana ara mun dama, Rabbana ara muni dama yadda kai wa manya ma, ka amince ni masa hidima. Allah dan girman zati, salati jallabuwayi, kanan ka ga almaki, manzan da sansa kake shi ne ɗala'ata zati. Assalamu alaika ma'aiki, assalamu alaika ma'aiki, su Bashir ne muka zo da aiki, karɓe mu kai mana tsarki, ya ɗala'ata zati. Ba ni za ka duba ba, ba kalaman za ka kalla ba, ba su kai a kalle su ba, ka dubi girman fati. Yabo Allah ne ya yi ma, yabo Allah ne ya yi ma, sai muke neman alfarma da ka karɓi yabon mu ma. Ya ɗala'ata zati, ya karimi mai karamci, ya karimi mai karamci, mun zo ne da ‘yan baitoci, alfarmar faɗo maza mu ci, karɓe muka karɓi. Ba ni za ka duba ba, ba ni za ka duba ba, ba kalaman za ka kalla ba, ba su kai a kalle su ba, ka dubi girman fati. Ya karimi mai karamci, ya farkon farin halitta, kai Allah ya fara halitta, mai masoya maza da mata, ya ɗala'ata zati. Manzan Allah, manzan Allah, da hasken ka annabina, aka yi wuta da aljanna, aka yi dare, aka yi rana, ya ɗala'ata zati. Tun ba farko ba ƙarshe, tun ba farko ba ƙarshe, aka yi ka annabin ƙarshe, duk halitta kai ne tushe, ya ɗala'ata zati, zauna daidai zaɓaɓɓe. Manzan Allah, manzan Allah, zauna daidai zaɓaɓɓe. Manzan Allah, zauna daidai zaɓaɓɓe. Manzan
Zauna, zauna, daidai yadda kake so a dan zaki. Zauna yadda kake so a kujerar mulki. Salamu alaika karimi, salamu alaika, salamu alaika. Wallahi ba a amsa, ba a sallama baka amsa ba, kuma ba a kira baka amsa ba. Salamu alaika ya adan al'arshin Ubangiji. Salamu alaika ya daidaituwar zatin Ubangiji. Salamu alaika, salamu alaika, wanda kowa da komai kai ne asalinsa, kai ne samuwarsa. Salamu alaika ya Muhammadu Rasulullahi.
Zauna daidai zaɓaɓɓe. Iyakacin zaman masu zama su zauna a duniya, iyakar zaman masu zama su zauna a wannan farfajiyar tamu ta duniya. Shi fa Muhammadin Rasulullahi ya je ya shiga gurin da ba gabas ba yamma ba kudu ba arewa ba ciki ba waje ba sama ba ƙasa ba akwai ba babu ba duhu ba haske ba shiru ba motsi, kuma ya zauna. Wancan zaman muke gaya ma, wancan zaman muke gaya ma, a yi maka ta'arifinsa. Wancan zaman muke gaya ma, ba irin wannan ba, ba irin wanda kake yi ko sarkin garinku ko gwamnan garinku ko shugaban ƙasar ku yake yi a kujera, a ce ga kujerar sarki, ba irin wannan zaman ba. Zauna daidai zaɓa.
Bakurashen sarki, namijin gaske, ƙasaitaccen sarki, sannu cikakke.
Daga inda kowa ya tsaya, daga nan farkonka take farawa. Ka take akwai, ka wuce babu, ka take hijabai, ka keta makarai, ka je ga babbar fada, ka tadda babban sarki, ka mai kallon ƙasaita. Sarki ya ga sarki a fadar sarki. Sarki Abdu nake gaya maka, Muhammadin Rasulallahi, babba mai zuwan girma, babba mai zaman alfarma, babba mai kyauta mai girma. Salamu alaika Abdulzati, zati bizati, mai zati da tajallin Ubangiji. Biya duka luwa ilhamdi, sarki mai muƙamin Mahamudi. A lafiya ƙarshen girma.
Manzan Allah. Annabi, Annabi Muhammadu. Annabi. Zauna daidai zaɓaɓɓe, lafiya gwani keɓaɓɓe, shugaba da kai muka raɓe, ya ɗala'ati zati, zauna daidai zaɓaɓɓe. Annabi Muhammadu. Masu gasa, ƙaunar ka muke da gaske. Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka muke da gaske.
Gasar masu gasa, ƙaunar ka nake da gaske.
Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka muke da gaske.
Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka nake da gaske.
Annabi Muhammadu. Manzo Allah. Annabi Muhammadu. Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka muke da gaske. Da sunan kalikina. Annabi. Annabi, annabi. Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka muke da gaske.
Gagara gasar masu gasa,
Da sunan kalikina mai tsara lamurana, zan yi wa annabina baitukan ƙauna da gaske.
Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka nake da gaske.
Salati jalla mai kowa, in ka shiga shugaban kowa, in ba shi ba cikar kowa, sa ya so aikin da muke.
Gagara gasar masu gasa, ƙaunar ka nake da gaske.
Ja mu je sarkin ma'aika na Allah, kowa na ƙasanka, luwa ilhamdu tana wajenka, ya bar ma dan kai ake. Kai ne sarki, kai ne bafada, kai ne mai kyan, kai ne adam gun kowa, kai ne mai gidan ko ina shugaba na kare matsala, ambatan kana yayi wahala. Bismillah Allah sarki na, sannan shi ne yayyayina, ya sa masu jini na albarka, cikin hikimarsa ya ba mu uba mai kula da duka haƙƙi, sannan kuma gashi jinin mujita ba.
Salatin karabu mai duniya, ma'aikin nan da ya zama shirya, matan manzan Allah har da su, abokansa har masoyansu, waliyai dole na sanya su, sannan kuma shine ya nuna su, kamar su Shaka Abdul Qadiri, babban bawa mai tare haɗari, da ɗan uwa nasa tintini, Shehu Tijjani, Shehu Jilani. Annabi na gama gaida jikoki, to a yanzu zan buɗe baki. Allahu ka sanar da ni annabi, in yabe shi Allah cikin ladabi, tsaron hanyar Allah da nabi. Maganin matsala manzan Allah, haya, haya. In ya ce cire mana Abdullah, tuma da falarabawa, hai. Suna faɗin annabin kowa. Annabi kai kake cire ƙuncinsu, kai mana kamar yadda kai musu. Mai kyautar da ba a kwatanta shi, sannan kuma shi baya ƙyashi. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya samu Rasulallah, za ka gan shi ba shi ba matsala. Magani na yankan shakku ne, amma fa sai wanda ya gane, domin shi annabi sirri ne. In ya so ya barka cikin wahala, ka ringa jajjero illa. Allah tsare imaninmu, ka ƙara gyara ɗabi'unmu, ka samu gaji ma'aikinmu, Allah a cikin dukkan. Ya al'alimu, na kira ka don ka fahimta ta. Gyara tunanina, Allahu buɗe basirata. A yau ni ma na shigo sahu na nuna bajinta ta. Amma in ka yarda, in yi wa masoyinka mai girman duka mai girma. Ya sahibul jamal. Salati da salami Allah ga wanda ka ba amanarka. Salati da salami Allah ga wanda ka ba amanarka. Manzon da ka zaɓe shi har ka sa ya zarce halittanka. Mai isar ban mamaki, mai matsayi da sadaukantaka, wanda sai ya yarda da ɗan adam zai zamanto mai girma, annabin girma. Ya sahibul jamal. Mu duba da hankali girman annabinmu ne. Mu duba da hankali girman annabinmu ne girma. Domin Annabi Musa ya ji daɗi ya nemi alfarma. Ya ce, Allahu ka yarda da ni, na ganka na bar fama. Aka ce masa zai yi wuya ganin zati na aljabbar mai girma. Ya sahibul jamal. Aka ce masa ya Musa, ganin zati na zai yi wuya. Aka ce masa ya Musa, Allah ne fa ya gaya masa, ba wani mutum ko mala'ika ba. Allah ne da kansa ya gaya wa Annabi Musa haka.
Aka ce masa ya Musa, ganin zati na zai yi wuya. Ka dubi dutsen nan a matakinsa, shin ko za ya tsaya? Idan har ya tabbata a matakinsa, kai ma za ka iya. Da Allah ya dube shi sai ya yi gari duka babu alama mai girma. Annabi. Malamai ma suka ce hasken bai zarce na allura. Shi da dutsen suka mace babu wanda abun nan ya shura. Sannan Sayyidi Musa aka ta da shi tashin ƙudura. Ce tsarki a gare ka Ubangiji na mai girman duka mai girma. Ya sahibul jamal. To mu dawo ga Adamu wanda Allah ya fara halittarsa. Hai! Mu dawo ga Adamu wanda Allah ya fara halittarsa. Cikin dukkan mai rai ta kansa ta faɗo ƙudurarsa. Idan mun ji tarihi wai mai sadakin matarsa, aka ce masa sai ya biya, aka ce masa sai ya biya, amma ba salati ne zai yi wa mai girma. Ya sahibul jamal. Uban dukkan jama'a da salatin annabi. Hai, hai. Baban dukkan jama'a da salatin annabi. Samarin yanzu iya akwati ta ishe ku. Kai. Shi Annabi Adamu salati yayi, shi ne sadakin, shi ne lefan, kuma wayi wa salatin Annabi Muhammadu. Idan yanzu ka zo kai salatul fati ko kai wani salatin ko wani iri, sai a ce maka bai inganta ba, saboda ba shi ne sahihi ba. Sai ka ce salatin Ibrahimiyya ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala. To lokacin babu Ibrahimu, shi Adamu wanne yayi? Kuma kai ma ɗan Adamun ne. Babu salatul Ibrahimiyya saboda babu Ibrahim ɗin a lokacin. Oho. Idan ka ce shi annabi ne, Allah ya sanar da shi, wa ya gaya maka Allah baya yi wa bayinsa ilhama? Ba a zuwa makarantar zaure ne? Sai dai a zauna a kan benci a yi muku lacca da takalmi a ƙafarka. Inda irin wannan karatun kai akwai damuwa ai. Wallahi akwai damuwa. Ko ka iya ja ka fassara, akwai damuwa. Eh, eh. Shi Annabi Adamu salati yayi wanne? Ko kai yanzu ka kirkiri salati, in dai ka cika sharuɗan da Allah yake nema, Allah zai baka lada. Kuma daga ranar an ka furta shi, wani ya ji ya je yayi irinsa, har duniya ta tashi, duk wanda irin wannan za a ba su lada, kai ma da ka kirkiro za a baka lada. Shi addinin Allah ba addini ne na takurawa ba, amma ba addini ne na shagala ba. Yawwa, manzo Allah ya bar mana ƙofofi a buɗe. Yawwa, yawwa, sai dai in baka sani ba, kawai baka sani ba. Uban dukkan jama'a da salatin annabi ya yi aure. Yanzu wannan majalisin da muke yi, ai sahabbai ba su yi ba, ba su yi ba. Wannan bid'a ce, bid'a ce. Sahabbai ba su yi ba. Ma to su ga su ga Annabi Muhammadu, ga su ga Annabi Muhammadu. Mu kuma yanzu wannan muna yin sa ne ranar suna, ranar 19 ga Rabiul Awwal, ranar takutaha. Duk wanda yake da mata, in dai ta haihu yana murna.
Ko da kuwa bai san me ɗan zai zama gobe ba ko ‘yar, ko da shi ne ajalinsa, ko zai zama ɗan daba ko ɗan shaye-shaye ko ɓarawo ko me, zai yi murna. Zai zara kuɗin sama isiyo rago ko tinkiya ya yanka. In ka ga bai yi ba, wallahi ba shi da kuɗi. Wallahi in ka ga bai yi ba, ba shi da kuɗi, ba yanda zai yi. Eh, yauwa, a tara mutane a ci abinci a sha ba laifi ba ne. Manzo Allah ya gaya mana fi kulli zati kabadin raɗabatun ajaru, ciyar da dukkan abu mai rai akwai lada. Karuwa fa Allah ya gafarta wa saboda ta shayar da kare, kare ta bawa ruwa ya sha, Allah ya sa ta aljanna, ba sallah ko azumi ba. Kuma daga bakin da baya ƙarya, asdaqul qa'il, ko ba haka ba, shi ya ba mu labarin nan manzo Allah. To dan ka zo ka yi taron maulidi, ka dafa abinci an ci an sha, me laifi? Ko arna ka ciyar baka da laifi, Allah zai baka lada. Na gode. Kuɗi ne ba sa so su fitar, wancan ya gano su. Yanzu wannan majalisin da muke yi na 19 ga Rabiul Awwal takutaha suna muke yi, kuma da mun gama insha Allah za a ci tuwo, za a ci tuwon suna. Eh mana, kuma Allah zai ba mu lada, amma sahabbai ba su ba. Wannan bid'a ce amma mai kyau, kuma duk wanda i sai an samu lada. In kai ka koya wa mutane, duk wanda yi sai ka samu ladan yadda suka yi. Da haka mu 'yan bid'a ne, 'yan bid'a ne mu, amma kuma mu ne cikakkun ahalin sunna, amma ba sunna ta ƙungiya ba, sunna ta Annabi Muhammadu. Saboda manzo Allah ya bar ƙofofi wanda halitta za su sha iska. Kawai idan karatunka bai zo ba, bai zo gurin ba. Yawa yawa, kuma ba abin da mu muka fara shi. Wannan yaban da muke yi ba mu muka fara shi ba, kuma ba za a daina daga kanmu ba. Kawai dai abu ne ya zo a zamani, kamar yadda manzo Allah da sahabbai suka yafa mayafi suka ɗaura zani, kai kuma kake sa riga da wando har ai mata aiki. Manzo Allah ya sa shadda irin wacce kasa, kai me yasa kake sawa? Sahabban Annabi Muhammad sun sa irin hular da kasa, har kake biyan kuɗi a yi maka wanki mai kyalli. Ya aka yi? Maulidin Annabi ba zan bi ta masu sukarsa ba sai na yi. Maulidin Annabi ba zan bi ta masu sukarsa ba sai na yi. Idan ɗan Najeriya ne kai, komai iya ƙin maulidinka, komai iya ƙin maulidinka, ana yin yama ranar 'yancin ƙasa na Najeriya, yama independent. Yawwa, kuna yin na ƙasar ku Najeriya, ƙasar da take haɗa ku da 'yan ta'adda, faɗa a tsakaninku, Bahaushe ya kashe Bafulatani, Bafulatani ya kashe Bahaushe, ko ba haka bane? Kana murnan wai samun 'yanci, to wani 'yanci ka samu bayan 'yancin da aka zo maka da shi shine Annabi Muhammadu? Ai ƙarshen 'yanci manzan Allah, ƙarshen 'yanci Annabi Muhammadu. Kuna bautar gumaka ya tsamo ku, kuna kashe 'ya'yanku mata ku binne su da ransu ya tsamo ku, ba ku san Allah ba ya nuna muku shi. Wanne ne ya wuce wannan? Wani 'yanci ne ma ya kai wannan? Babu, babu. Kwarai kuwa, Muhammadin Rasulallahi. Don haka wannan abin da muke yi, idan ka duba ka ga bai yi maka ba, kai kada kai ya yi mana. Muna so Allah ya ɗauki rayuwarmu a haka. Muna so Allah ya ɗauki rayuwarmu a haka. Annabi muke faɗa, Annabi muke faɗa, manzan Allah. Maulidin Annabi ba zan bi ta masu sukarsa ba sai na yi. Eh mana. Maulidin Annabi ba zan bi ta masu sukarsa ba sai mun yi. Eh, haya. Maulidin Annabi ba Sukarsa ba sai mun yi. Eh mana. Maulidan Annabi ba zan bar ta masu sukarsa ba sai mun yi. Eh mana. Haya. Maulidan Annabi ba zan bar ta masu sukarsa ba sai na yi. Eh mana. Ba zan bi ta masu sukarsa ba sai mun yi. Duk wanda zai yi maulidi ya je ya maulidinsa, wanda ba zai yi ba kada ya yi. Insha Allah gobe Asabar ma za mu fita wata bid'a ta zagayen gari. Za mu fita da yamma zagaya ta kutaha ta masoya Annabi Muhammadu. Yawwa, insha Allah gobe za a zagaya alfarmar shugaba. Wanda ya farin ciki da Annabi Muhammadu, Allah yana farin ciki da shi. Rikakken kafiri ne fa yayi murna da cewa an haifi Annabi Muhammadu, kuma shi wannan murnar da yayi ba murna ya an haifi manzon Allah ba, murna yayi dan matar dan uwansa ta haihu, an sun ƙara samun dangi, ko ba haka bane? Amma daga baya koma yana yaƙar manzan Allah da ya san waye ya fi kowa yaƙarsa, amma saboda wannan murnar da ya yi ‘yanta baiwa, Allah bai manta ba. Alhaji, in za ka yi maulidi, ka yi maulidi kawai. In za ka yi murna da Annabi Muhammadu, ka yi kanka tsaye. In ka je Allah zai tambaye ka, zai tambaye ka. Yawwa, in ba ka yi maulidin Annabi ba, ka yi na wani. Haya. Shugaban kowa ne kai, tunda ta kai aka ƙage, dole ne mai hidimta ma, tunda kai ne sarkinmu, ko an ki ko an so, ta arzikinka ake bamu. Sallama nake daɗayi gare ka mai taskar Allah, sannu mai makullaye, ɗan Amina da Abdullah. Ga mu nan muna nema, shayar da mu Rasulallah, ka so mai hidimta ma. Waye ko menene ba arzikin kai yake ci ba, Sayyidina Rasulallah, ban ga wurin da ba kai ba. Sayyidina Rasulallah, ban ga wurin da ba kai ba. Komai in zai faru, Rabbu kai yake duba. Kai ne arzikin arziki kuma arzikin masu arziki. Shi kanshi arzikin agon kai yake neman arziki, sai da ya zo ya ma ladabi. Manzan Allah ya kasaitacce mai kyawun halaye. Allah na kira mai mabambantan sunaye, shi ne ya yi kowa da komai ko kowan waye, mai yadda ya so a sanda ya so ko da suwaye. Ya sarki Allah, ka sa mu a jerin sufaye. Sarki manzan Allah, wane ne ba kai ya rako ba? Hai! Sarki manzan Allah, wane ne ba kai ya rako ba? Hai! Da sunan mai haɗa bayi, mun rako sarki a gaba. Na yi roƙo ya ba mu dama mai yaban sarkin na gaba, ko da kiɗan ko babu, Allah ba dan ni ba, dan sarkin nan na gaba. Salati ya raba ka ninka ma shugaba, manzan da ka zaɓe shi mai matsayi babba, shine guda ɗaya wanda bai taɓa saɓo ba, shine akan gaba. Assalamu alaika aba faɗi mata Zahara, shi Allah ya fara halitta. Mai ƙwayar ido fara, mai farare na haƙora, farin ya zarci kankara, mai gashi sirara, mai damatsa Zara kuma bai kyara. Assalamu alaika ya baban su Batulu, ubangidan Jibrilu, gatan Israfilu, mafakar Azra'ilu, ya kage ka Jamilu, ya fitar da kai a Rasulu, ya wanzar da kai Kamalu. Assalamu alaika ya baban Surƙayya, ya sayyidul bariya, mai ganin gabansa da baya, mai kwalli da shirya, mai tutar shirya, sarki baban Alawiya. Assalamu alaika ya sayyidul wujudi, annabi zahidi, alhadi almahadi, mai luwa'i da hamdi, mai kadimi babban kundi. Assalamu alaika cikakken Abdullahi, baban Abdullahi, kakan Abdullahi, dan Abdullahi, jikan Abdullahi, Muhammadin Rasulallah. Assalamu alaika mai fuska a kewaye, mai karan hanci a tsaye, mai yalwar hannaye, mai yatsu dogwaye, mai dararren sawaye, bai da gantsarwa a tsaye. Assalamu alaika ya baba su umma, baban Ibrahima, mai cikakkiyar dama a duniya. Hai, rana ta kiyama kowa sai ya gode. Manzan Allah, kai kaɗai kowa ya rako duniya uban baiwa. Annabawa daban-daban sun zo suna cewa a sani fadawa ne su mai gidan suna zanwa. Allah bai kamarsa ba, annabawan suna faɗi ba za su yi ƙarya ba. Suna cewa a sani shugaban bai bayyana ba, yana nan yana tafe, ba su san yaushe ne ba, ba su ne sarakan ba. Sa gaban ka inda ka so, Allah bai ma shinge ba, kai kaɗai ya ware sarki, ba za ka yi ba daidai ba. Karɓi duk abin da ka karɓa, abin Allah ya karɓa, Allah ba zai canza ba. Lafiya na gasken gaske, kai kaɗai nake yi wa take, kai ne sarki tun farko har ƙarshe ba a sake, kai ɗaya ne baka da na biyu, kai ne kaɗai na gaske, irin ka ba za a kuma ba. Wane ne ko menene sarki ba kai ya rako ba, a na da ne ko a na yanzu, ba fadanci muka ma ba, mutane ko aljanu, ban ware mala'iku ba. Waye annabin gaba ɗaya sannu kai nake mabaitoci, wanda ya shakar matsayinka ya fi kowa ganganci, kallo ma sai a kiyama in ane maka fadanci. Sallallahu alaika. Haya haya. Sallallahu alaika ya ruhul azam. Sallallahu alaika ya ruhul azam. Albaki kai na fara sakowa, alabadi ƙara ba mu kulawa, alƙaharu ban jikin jurewa, ka haɗa mana da zuciyar yarjewa, alwahabu ban abin furtawa. Sallallahu alaika. Bismillahi arrahman wanzaji, sarkin da ya yi mu in ya kira mu sai mun ji. Hai, wani aiki ne zan sake yi ma yardaji, ko bayi ba su gane ba. Hai. Manzan Allah. Mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, na sama sun gane ko su ma ba su gane. Haya haya. Annaba mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, manya sun gane ko su ma ba su gane ba. Annaba mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, musulmai sun gane ko su ma ba su gane. Haya. Annaba mutum ne shi amma ba kamar kowa ba, mazaje sun gane ko su ma ba su gane. Haya.
Mutum ne shi amma ba kamar kowa ba. Ni ɗin na gane ko ni ma ban gane. Wallahi shugaba kai ne. Annabi, Annabi Muhammadu, manzan Allah.
Lallai shugaba kai ne a gaba.
Annabi.
Lallai shugaba kai ne a gaba. Lallai shugaba kai ne.
Sunanka ne nake fa, ai ba dan kai ba ba zan so ba.
Lallai shugaba kai ne.
Ya mai iyawa da ba da iyawa, ba zan daina roƙon ka ba.
Lallai shugaba kai ne.
Salati Ubangiji mara farko da ƙarshe kan kama shugaba.
Shugaba kai ne.
Yarzancen ka gaba harafin nan da sauti. Hai.
Lallai shugaba kai ne.
Yardajen sarki na buwayi, waye ya saka ba? Hai.
Lallai shugaba
Hai. Ina inuwar rana da gina, waye ya saka ba su shehu ba? To inuwa ba ta inuwa ko waye a haka ba annabi ba? Hai. Waye yake ganin bayansa da gabansa ba annabi ba? Waye yake fitar da ruwan sha ta yatsansa ba annabi ba? To waye ya bawa kowa ilimi a duniyar idan ba annabi ba? Hai! Baya karatu baya rubutu, ba malamin da ba ɗalibinsa ba. To manzo ubangidan manzanni, ba dan kai ba za a aiko su ba. Zauna kalau uban ɗaki na, ba dan kai ba za a kage mu ba. Shi ne farkon bawan Allah, duk bayi ba muka iya bautarsa ba. To tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. Kai! Tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. Kun gane karatun kuwa? Kun gane? Kun gane karatun? Hayya! Annabi! Tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. To tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. Ni kai dai kawai kawai Annabi Muhammadu. Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu, manzan Allah. Wallahi shugaba kai ne. Tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. Wallahi tun ba bayi sai mai bayi, ba za a gane waye bawan ba. Wallahi shugaba kai ne a gaba. Annabi Muhammadu. Duk wanda Allah ya bashi dama, ko ba za ka iya tara mutane ka kirawo malamai su yi lacca ba, ka kirawo sha'irai su yi yabo, ko ba ka da wannan damar, ko ₦10 ce ka ɗauka ka bayar sadaka da niyyar maulidi, wallahi sai Allah ya biya ka. Wallahi sai Allah ya biya ka. Kakka ce wai ni ba ni da kuɗin da zan haɗa maulidi a ci a sha. A'a, ko ₦10 kai ko 5 ci ka ɗauka ka bawa almajiri da niyyar maulidi, da niyyar kayi farin ciki da samuwar Annabi Muhammadu, sai Allah ya biya ka, sai Allah ya karɓa. Da haka kowa ya yi maulidi, wanda ba zai yi ba kansa ya yi wa. Yawwa, amma maulidi abu ne mai kyau, kuma ba wanda isa ya hana, ba wanda isa ya goge, aniyar kowa ta bi shi. Yawwa, wanda zai yi maulidi ya yi, wanda ba zai ba. Amma dai ina ba wa matasa shawara, ko ba ka da gidan da za ka haɗa maulidi, to ko yaya ne kai, ko gurin mai abinci ne ka siya ka bayar, ko ku haɗa kai ku da abokanku ku yi maulidi. Annabi, Annabi Muhammadu, a cikin manzan Allah ake karewa, sai ka samu gobe alkiyama Allah ya ma tukunci. Annabi, Annabi. Saida Allah ya daɗa maki girma da matsayi, uwa mai ba da mama, mahaifiyar shugaban halitta. Yau fa suna muka zo, suna ake yi. Barka da suna.
Suna taron suna ne. Eh, ba a yi ba a wancan lokacin ba, amma a haka a yanzu da aka yi mu, mun gode, mun gode, mun gode. Kuntum khairu ummatan, haka Allah ya ce. Al'ummar Annabi Muhammadu ta fi kowace al'umma alheri, amma su a cikin al'ummar masoya manzan Allah. Eh, kakkare na hidima a cikin lamarin manzan Allah, ko yaya take, ko yaya. Annabi manzan Allah. Annabi Saida, Saida Amina, Saida. Wannan dattijuwa Allah bai yi irinta ba. Duk ɗan halak kowannen ma'anan yana kishin babarsa, ko ba haka ba ne? Kowa anan yana kishin babarsa. To ya Annabi Muhammadu da ya fi kowa, ya fi kowa nagarta, shi ne fa yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Duk wanda zai girmama mahaifiyarsa bai kai Annabi Muhammadu ba. Sannan hankalinmu ya da jikinmu, duk wanda Annabi Muhammadu zai ceta a cikin wannan al'ummar, kai tun daga kan Annabi Muhammadu, tun daga kan Annabi Adamu, wallahi sai sun shiga rigar Annabi Muhammadu. Wallahi, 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 tun daga kan Annabi Adamu sai sun shiga riga ta alfarma ta Annabi Muhammadu. Wa ma yake maganar hasashe? Sannan duk wani ɗa na gari yana kishin mahaifiyarsa. Waye nagartaccen da ya kai Annabi Muhammadu? Kun ba wa kanku da kanku amsa ko? Duk wanda Annabi Muhammadu zai ceta ya sa shi a aljanna, waye yake da daraja irin ta mahaifiyar Annabi Muhammadu? Ina lissafin ku yake tafiya ana yi muku karatun da ba karatu ba, karatun hauka. A gaya maka cewa wai iyayen Annabi Muhammadu ba 'yan aljanna ba ne, to waye zai shiga aljanna? Waye? Wannan rashin lissafi ne, kiyayyar manzon Allah ce karara. Kwanakin baya an ce wani shashasha wai yayi karatu wai akwai kwarkwata a jikin Annabi Muhammadu. To ka sani in ma baka sani ba, Annabi Muhammadu tunda Allah ya halicce shi, kuda bai taba taba jikinsa ba. Duk wanda ya je Madina wannan raudar har ya fito, mu Allah ya kai mu mun gani, ba za ka taba ganin kuda ba a rauda ko yanzu ka je wallahi. Ya za a yi a samu kwarkwata a jikin Annabi Muhammadu? Ko mu a wajenmu na in kaga mutum da kwarkwata ƙazami ne, in dai ba yaro ba ne wanda bai san me yake, ai nan gayu ne ku, ko ba haka ba ne? Iya kawunan ku kuɗin da suke ci a wajen masu aski, ko ba haka ba ne? Ciyama in kai ya kai kai ko hula ba a sa mai, ko ba haka ba ne? Manzan Allah da yake raba gashinsa biyu, wani ya kwantar da shi na, wani ya kwantar da shi na. Jikokinsa ‘'ya'yan na na faɗi masu ne fa samarin aljanna. Ƙarshen tsafta da kyau kenan. Annabi Muhammadu idan ka zo ka tsaya haka, in ka tsaya haka za ka yi kwalliya a jikin fuskar Annabi Muhammadu. Dan ubanka mahaukaci ne kai. Idan manzan Allah yana magana haske ne yake fita daga haƙoransa. Idan manzan Allah ya zo ya wuce ta wannan layin namu har yamma ƙamshi yake, ka gaya min gurbin ƙwarƙwata. Dama dai shine ƙazami ɗan ƙazamai. Yawwa, kuma iya wannan ƙwarƙwatar Allah isa ya masa azaba da ita ranar gobe alƙiyama. Za a je lahirar, za ku gani in dai bai tuba ba, za ku gani wallahi in an ba ku damar ganin. Amma ƙwarƙwata, ƙuda ma bai taɓa taɓa jikin Annabi ba. Ko manzan Allah zuwa ya wuce, datti, iska ko guguwa ake ba dattin da yake taɓa rigar manzan Allah. Ka Je cikin littafin Ashafa na Alƙali Iyad ka ji me aka ce. Ka je a karanta maka in baka sani ba. Ya za a yi kuma ka raɓa wannan a jikin Annabi Muhammadu? Wannan asarar imani ce, asarar imani ce. Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Sai da Amina. Inda za ka ƙara ganewa Annabi Muhammadu mai tsarki ne, ɗan masu tsarki. Tun da aka ce yau Sayyida Amina ta samu cikin Annabi Muhammadu, ba ta taɓa yin amai ba. Irin wannan tashin zuciyar, ai ku kuna da mata, da an samu ciki abinci ma ba kowanne za a yi a gidanka ba. Wallahi wani zubin warin tattasai ya isa ya sa matarka ta wuni tana amai in tana da ciki, ko ba kai baka da mata. Ai ka kusa, ka kusa ai. Amma yanzu in na tambayi wancan mai kiɗan, shi ya sani. Da shi ma bai sani ba, amma yanzu ya sani. Ko ba haka ba ne? Tun da Sayyida Amina ta samu cikin Annabi Muhammadu, bata taɓa amai ba, bata taɓa harawa ba, ta tsattar da yawu da sunan wai harawa, ko wai kai ya ciwo, ko kafa, ko ina, babu. Wallahi babu. Haka ta zo ta haife shi, babu wata ƙazanta. Annabin da ya zo a wanke, komai Allah ya mai, yana durowa ma manzan Allah sujjada yayi. Yana durowa ma manzan Allah sujjada yayi. Kai! Shi fa Annabi Muhammad, in ka samu wanda suka san shi suna karanta maka shi, ƙarshe ji za ka yi kamar shi ya ce, Allah ka yi ni haka, ga yadda nake so ka yi ni kaza, ka cire kaza ka sa kaza, ka cire kaza ka sa, ka ƙara kaza, ka riƙe kaza.
Muhammadu Rasulullahi. Barka da sauka nurul anwari. Barka da sauka sirrul asrari.
Manzan Allah.
Barka da sauka dahirul munahari. Barka da sauka gaibul guyubi. Barka da sauka ruhul arwahi. Makurar gwanintar Allah. Girman kai shine girma.
Duk wani abin da Allah yake yi.
Kai ne shakira sha nema. Cikakke ta kowace fuska. Kai ne shakira sha nema.
Duk wani abin da Allah yake yi na ƙure a daka, inda da kai Ubangiji ya ƙure a daka, baka ji mun gaya ma ba. Haya. Annabi. Saboda girman Annabi Muhammadu, Allah ya rantse da garinsa. Saboda girman Annabi Muhammadu, Allah ya rantse da dawakan sahabban Annabi Muhammadu. Wannan dawakai, wannan jijjibin nasu da gudunsu da ƙarfin na sahabban Annabi Muhammadu. Manzan Allah, wallahi halitta ba ta san Annabi Muhammadu ba, kuma wallahi ba za ta san shi ba. Wallahi halitta ba ta san Annabi Muhammadu ba, kuma ba za ta san shi ba. Duk wani abu na girma da alfarma Allah ya gama tarewa manzan Allah. Tun daga kan Annabi Adam har kan wanda za a halitta na ƙarshe, ko me aka ba shi ɗaurayan na Annabi Muhammadu ne. In kyau ne, in matsayi ne, in isa ce, in nasaba, ko menene. Don haka duk wanda ya raɓa wa manzan Allah ƙazanta, duk wanda ya raɓa wa manzan Allah ƙazanta, wallahi ya taro rigima, da kuma Allah zai yi rigima ba da mu ba. Dan mu in ya fi ƙarfin mu zai iya maganin mu, ko ba haka ba ne? Amma da Allah ya taro rigima, wallahi da Allah ya taro rigima, da Allah ya taro rigima, saboda manzan Allah, Allah yana kishin shi yanda ba a zato, yanda ba a zato. Don haka waɗanda za su yi maulidi su je su yi maulidi. In kana da dama tara jama'a ka tara, in ba ka da dama ɗan abin da yake hannunka ko aljihunka ka bayar saboda manzan Allah. Maulidi ne. Ka so Annabi a kowane yanayi, ka so manzan Allah kuma ka fifita shi fiye da kowa, fiye da kowa, fiye da kowa. Wannan kuma ba shi ne yake Nuna cewa wai kakka so wani bawan Allah ba. Dan manzan Allah habbar wasiya ya ce ga sahabbansa nan kamar taurari suke. A wani hadisin kuma ya ce na ban muku iyalan gidana da littafin Allah. Don haka wanda zai so annabi ya so kai tsaye, ba ɓoye-ɓoye, ba munafunci. Wanda kuma ba zai so shi ba ya rage nasa. Mai ɗan da ta zarce masu ‘'ya'ya guda ɗaya ne ya zarce nasu. E, guda ɗaya ne ba da yawa ba, amma ta jikinsa aka yi nasu. Jama'a mu sani dukkan halittu da hasken annaba an ka yi su. Eh, ba a yi ba, ba za a yi ba. Na keke ɗaya ce, zauna ki huta. Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki. E, ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki. Kin yi daban a cikin halitta, a lafiya, a lafiya. Kin yi daban a cikin halitta. Baka ji yadda aka je neman aurenta ba? Ba rashin kunya zami ba, amma su kansu wanda suka je neman auren sai da suka faɗi wata magana. Da aka ce sai da Amina ta je ta shirya ta fito, iyayenta suna zaune. Da sai da Amina ta fito, har iyayen da suka haife ta sai da gaban su ya ringa faɗuwa. Kun san me? Saboda suna tunanin wannan ce Aminan mu kuwa, wannan ce kuwa, akwai damuwa fa, saboda kyan nata ba irin ma wanda suka sani ba ne. Kyakkyawa ce ta ƙarshe, ta ƙarshen adaka, kyakkyawa ce sai da Amina. Amma da aka zo magana aurenta, Allah da ta shiga ɗaki kafin ta fito, bari'ul kalki, bari'ul kalki sai ya ƙara mata ado, sai canza halitta. Ado ba irin wanda za ka yi da riga ba. Ka san akwai wanda idan ya sa riga sai rigar ta sa ya kyau, akwai wanda kuma idan ya sa riga shi yake sa rigar ta kyau. Kun gane? Wallahi sai da Amina da ta fito, iyayenta sai da suka rinka tunanin Aminan mu ce. Su kuma wanda suka zo neman auren suka ce Abdullahi aina ya samo wannan, ya iya zaɓe kada a yi. Saida, saida, ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki. Kin yi daban a cikin halitta, a lafiya babar ma'aiki. Yadda kike so haka za a yi, sayyidul kauni ne faɗanki. Muna gaishe ki, muna kumawa, muna fatan ki biyan buƙata. Ke ce mai matsayi ƙurewa, ke ce.
Wani mai matsayi ga Allah, kowa ya daga nan ya samu. Guda ɗaya Allah ya yi Amina.
Ba wata mudai a saninmu. Kai ka san wata Aminar? Kafin ita wakaji, kafin ita wakaji Amina, kuma ta haifi Aminin layi. Kowace kwafinta ce, kowace kwafinta ce, kowace kwafinta ce. Allahumma salli ala. Ai abuwa. Majalisi ne na suna. Saida, saida. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Ko arne ne yana inuwar su Sayyida Amina. Eh, ko kana sallah ko ba ka sallah, ko ka yadda Allah ɗaya ne ko ka ce Allah uku ne, amma kana inuwar su Sayyida Amina. Wallahi dole kana ƙarƙashin inuwarsu, saboda ita ce mahaifiyar Annabi Muhammadu. Shi.
Kuma Muhammadin Rasulullahi daga Allah sai shi, daga Allah sai shi. Mala'iku ma suna inuwar manzan Allah. Kakkai tunanin kai kana nan kana raye, su baka ganin su, suna wata duniyar da suna inuwar Annabi Muhammad. Ina wata bayan ke iyar kaunuwa ce mai ɗani kamar ki. Rufin sama babbar shimfiɗa, kowa ya ɗaga ke za ya kalla. Aminatu babar Annabi na gare ki na zo yau zan yi maula. Maula da muke sai da Amina a karɓe mu dukkan nan mu jimla. An mun samu shiga fadar iyaye ta 'ya'yan ma za mu shige ta. Bashir ne ya zo ya gaishe ki shi da 'yan fadarsa uwar iyaye. To amma ban iya baitukan ba, soyayya ce ta sa ni maye. Rashin iya baitin ne ya sa ni na zauna kullum nake hawaye. Ki dafa mun sai da Amina, ki roƙan a buɗa mun fahimta. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari. Annabi. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari. Mai alfarma ya uban ɗaki. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari. Mai alfarma ya uban Annabi, Annabi. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari. Mai alfarma ya uban ɗakina. Ko ba ku ji ba ne? Annabi, Annabi, Annabi Muhammadu. Da kai na tsaya, da kai nake alfahari. Mai alfarma ya uban ɗakina. Salamu alaika wanda Allah ke so. Salamu alaika wanda Allah ke so. Salamu alaika wanda Allah ke so. Annabi Muhammadu. Annabi. Salamu alaika wanda Allah ke so. Salamu alaika wanda Allah ke so. Wayo. Salamu alaika wanda Allah ke so. Kowa dan bauta Allah ya halicce shi. Kowa. Baka ga mala'iku su ba su da wuta, ba su da aljanna ba. Kawai bauta, ubadu bayi ne su, kawai bauta. Kuma ba za su taɓa kuskure ba, kuma ba zai sa su aljanna ba don ba sa jin daɗi, ba zai sa su a wuta ba don ba sa shan wahala. Su ba abin da yake burge su, haka ya halicce su. Ba za su ji ƙanshi ba, ba za su ji wari ba. Mu kuma fa muna son daɗi, muna tsoron wahala. Banda Annabi Muhammadu ya halicci kowa, ya ce ya bauta mas, dan bautar kuma ya halicce su. Wa ma khalaqatul jinni wal insi. Sai aka zare shugaba, shi ma bawa ne, amma shi don soyayya ya halicce shi. Don soyayya Allah ya halicci Annabi Muhammadu, zunzurutun so. Salamu alaika wanda Allah ke so, ya wanda Ubangiji ya ƙage shi da so, ya wanda da sansa ne ake samun so, yardar Allah tana gurin wanda To ka so mu so kaya kai mu ƙara shiri ga sarki mu mai hidima, sayyidul umma, kai ne abin nema, kai ke da wuri, kai ke da tabarma, kai ke ɗaukar ɗawainiyar al'umma, wurin ka na zo. Hai baban Zainabu, kai na sanya a gaba, ni kai na fi so a kan uwana da uba, ban san kaina a kan ka zakin rabu, ka yarda da san ka saba zan canza ba, ka bar ni da kai a hali da aikina, na kuma gaishe ka shugaban kyawawa. Yau Allah ya nufa mu ƙara tsayawa, mu yi baitoci gare ka suturar kowa, roƙonka nake a ƙara ba mu kulawa, mi ta maka hidima har a zare raina. Ba ni da tsarki bare in kusanci ka, kafin sanin ƙazantar da na ɗauka, amma a hakan na san ka mai maka, ka shaida ban da wani wanda ya kai ka, Allah ma ya sani kai kake. Ƙaunar ka kawai na zaɓa a ba'u, burina ni kawai in ma hidima, wanki, shara da shimfiɗar tabarma, ko gadi ne a zauren ka in yi ma, dan alfarmar ka dan saida na, kamar izini kamar sayidi ka abu ko Hassanu har in zamo ba ni ba kauni sai kai a ba abu, komai na kalla in gano babu, in tafi a cikin ka, shi aka zaɓa tun babu zaɓaɓɓu, shi aka sama tun babu. Hai annabi. Annabi shi aka zaɓa tun babu zaɓaɓɓu, shi aka sama tun babu sama. Kai. Sayyid Sakalai ni zan yi wa baitoci, ba ni da komai kawai arziki zan ci, a yamma laɗibi kada in yi ganganci. Sayyida Zahara shugaban samun, salamu alaika ya na farkon fari, gidanka na zo mai gidan Abubakari, karɓe ya maka sanda Musa gidan bashari, kai ne suturar ma'arziki. Shi ɗin dai annabi, shi ɗin dai. Wata halarar shafe kowa ake tare da girmamawa. Shi ɗin dai annabi, shi ɗin dai kawai shi. Shi ɗin dai annabi, shi ɗin dai kawai shi. Shi ɗin dai annabi, shi ɗin dai kawai shi. Na so mayaban da zan da sunan sarkin shi, wanda sarki babu mai cin gyaran shi, bai da kama bare a kwatanta shi, bai da guri bare wani ya cin mishi, bai da uba bare a kai ƙarar shi, bai da ƙani bare a ci zalin shi, ba shi da ɗa bare a yaudare shi. Shi ɗin dai Rabbas salati kaɗan ɗin mai adadin halitta da motsin komai, wanda da haskensa ne kai komai, shi ne kaɗai mai makullin komai, mai suna Mahamudu Asamai, wanda kace da mu muke. Ya shugaba na, salamu alaikum. Bashir ne ya zo gaishe ka, wannan hadimin kaɗa a gidanka, shi da abokansa ne ba shakka.
Ka ya shugaban manzanni, limamin mala'iku, karɓe ni, suturar anbiya shirya ni, banna abbanka duk tsawon zamani, kan nai waiwaye kake duba ni, kai ne abin so, abin imani, kai maka sani, kai muke so mu sani. Annabi, sanka ne yake mun tsanani, zafin sanka ne yake wahalar ni, yadda na ganka sayyidin sakalai, dan tsadar jinin Hassan da Husaini, dan Abbasu, dan isar Adanani, dan Sayyidi Ahmadu Tijja. Hey! Menene ba abin annabu ba?
Addini sharaɗin gidan shi ne, kai sallah domin isar shi ne, kai bacci lulubin shi ne, ka juya ka motsa wannan tanadin shi ne. Salamu alaika mai gidan manzanni, salamu alaika. Allah ya tara ma, ya baka maza, ya baka mata, ya baka mala'iku, ya baka addini, ya tara ma sahabbai. Salamu alaika mai darare 12, salamu alaika bayyana halittun Allah.
Manzan Allah, menene ba abin annabu ba? To wane ne ba ta shi ya fito? Annabi. Menene ba abin annabu ba? Wane ne ba ta shi ya fito ba? Mene annabin mu bai zarta ba? To waye ya je inda shi bai je? Waye na farkon idan ba shi? Waye a ƙarshen? Kai, me Allah ya yi shi ba? Bismillah. Sayyida Fatima, gamu. Sayyida Fatima, gamu. Cikin ladabi, sayyida, mun zo taya murna. Cikin ladabi, sayyida, cikin ladabi. Ba mu isa ba, amma mun zo, sayyida. Sayyida, sayyida. Ya Fatima, salamu alaiki. Ya Fatima, salamu alaiki. Ya Fatima, salamu alaiki. Alawiya, salamu alaiki. Shamsiya, salamu alaiki. Yar annabi, yau ga bayinki, ɗa ne a cikin ‘ya'yayenki, wanda ya narke a cikin sama. Ba mu da aiki sai aikin ku. Yana na Fatima Az-Zahra, Zahra, Zahra, Zahra. Yana na Fatima wayo. Sayyida. Sayyida, ai afuwa da Allah, ai afuwa.
Sunanka nake kira, ai kake ban dama, Ubangiji ka daɗa man basira. Amincin Allah je gidan da ake mini lamuni. Ƙara aminci Ubangijin mu ga baban Fatima, matansa da 'ya'ya da sahabbansa ka sanya haya su ne taurari, taurarin kowane zamani. Assalamu alaiki Fatima 'yar manzan, sannu baiwar Allah, sallama muke. Fatima ke ce lamuni kuma ke ce. Fatima ki taimaka min dan Annabi ki min lamuni. Fatima na san kin min, na gode. Na rantse da Allah Fatima na faɗa. Haya! Allah ma ya sani ya jarrabe mu da sanki. Na kiro kan Allah soyayya kan kenan. Na Fatima tun dawo. Haya! Haya! Allah mabuwayi ya mahalicin komai, ga Bashir rarraunan nan wanda bai da sanin komai. Allah mu da ilimai ka sa a cikin fake, ka ban ilimin zahiri Allah, ka ban ilimin baɗini, ka ƙara mun fatahi Allah, ka sa ka rauni Allah, ka gyara ni amsa. Rabbana ka salatin ka ga annabin ka abin yarda, wanda baka son komai sai ya karɓa ya yarda, shugaba na Mahmuda. Ya jikar Aminatu 'yar limamin mala'iku, ya Rabi'atul Kubra, Allah yana komai, sai da ga bawan ku yar masu duniya da kiyama. Assalamu alaikum mai girma Fatima, ya Nana Batula, Batula, Batula. Gaishe ki nake Nana Fatima. Saida zikiri. Haya, haya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah, illallah. Haya. Tallahi inni ghaibun wajal, ونعمة الله إني مخلص وليس لي أمل ألقى العليم به سوى محبتك العظمى وإيماني، وكل مانع من شر الآيات ومن شر الممات ومن إيراد جسماني، وكن غناي الذي ما بعده فلذ، وكن مماتي من أقلام عصياني. تحية الصمد أولى ورحمته ما كانت الورق في أوراق أبصاري. عليك يا عروة الوثقى ويا سندي أولى لا إله إلا الله، إلا الله، إلا الله. هيا، هيا. سبحان الله، والحمد لله، سبحان الله، والحمد لله، سبحان الله، الحمد لله. هيا، هيا. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، لا إله. Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Insha Allah kuma yanzu za a zauna a yi walimar suna.